A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya sake sada mu da ku a cikin wannan tasha ta ku mai suna Best Seller Channel akan YouTube. Insha Allah yau shirin namu na kiwon lafiya ne, zai tattauna ne da Dr. Abdullahi Mustapha Miko Mahmud, malami ne a Jami'ar Bayero kuma likita a cikin asibitin Malam Aminu Kano, wato asibitin koyarwa na Jami'ar Bayero da ke birnin Kano a ɓangaren anesthesia. Insha Allah za mu tattauna da dakta ne kan abin da ya shafi anesthesia din da sauran abubuwa. Za ka mai kallo sai ka gyara zama domin ka ji yadda za ta kasance da likitan naku. Likita ne maka fatan alheri, barka da sake kasancewa da wannan shiri na mu na kiwon lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai dai akwai ɗan gyara.
To.
Dr. Abdullahi Mustapha Miko Muhammad nake, ba Muhammad.
Ok. Ana ɗauka kai da kai kan mallaka wuya To shi ke da babu laifi.
ne. Muhammad nake.
Masha Allah. To likita, muna da tambayoyi da muka rero su daga gurin masu kallon mu wanda ya kamata a ce mun zo mun yi su kuma kayan mai tsinke daidai gindin kaba, inda muna tambayoyin mu ƙwaya uku. Akwai ta farko wacce ake cewa menene anesthesia, ta biyu me ce ce, wani likita ne ya kamata yi ta, na uku ya aikin ta yake. Za mu bi kowace tambaya daki daki domin likita ke mana bayani don mai kallon ya gamsu kuma ya samu karuwa da warakar zuciya a cikin zuciyarsa. Tambayar mu ta farko likita aka ce wai me ce ce ita anesthesia ɗin da ake ta magana akan ta ne?
Wato anesthesia a sauƙaƙe ana nufin duk wani abu da za ka yi da abin da zai ke kawo ɗauke raɗaɗi. Wato shi anesthesia ana nufin ɗauke raɗaɗi ne na ciwo ko na zafi daga wani ɓangare na jiki, wanda yake bayan wani ɗan lokaci amfanin wannan ɓangaren na jiki zai dawo ya ci gaba da motsinsa da aikinsa.
Na fahimce ka, ɗarɗarin ba permanent ba ne za a ɗauki, ɗan temporary kenan.
Ya aka ɗauke shi permanent, ai ka ga an samu Ya koma stroke.
An samu matsala, gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan yana motsawa, gaskiya ne.
Ko da yake stroke ɗin ma wani yana Warkewa.
Allah Ubangiji ya ji kan Malam Habibu Muƙabara, talabin Babara a wannan gabar ba. Tare ku an sha ibada, mun yi masa fatan Allah Ubangiji sa aljanna ce mu koma. To masha Allah, mun fahimci yanzu mece ce ita anesthesia din. To likita, wani likita ne ya kamata a ce yana yin anesthesia?
Ok, to shi likitan da ya kamata a ce yana yin anesthesia shi ne ƙwararren likita na ɓangaren anesthesia. In na ce ƙwararren likita, abin da nake nufi shi ne bayan ka je ka gama karatunka na likita na shekara 6 wanda ake yi a jami'a da take ba da ilimin likitanci, sai kuma ka dawo Eh, sai ka dawo kuma asibitin koyarwa, ka zo ka yi shekara 5 zuwa 6 kana karɓar horo na musamman a ɓangaren yin wannan anesthesia.
Wancan medicine kenan ba? Na gane.
To shi ne sai ka zama ka cancanta ka ba da anesthesia, ka zama likitan anesthesia.
Wato duk wanda bai san wancan horon na shekara 5 a cikin asibitin koyarwa ba, to ba ƙwararre ba ne a ɓangaren wannan allura ta anesthesia. A ni tambaya ne.
Shi da nace ka faɗa.
Yawa, to a
A cikin tambayar taka ka ce ba ƙwararre ba ne.
Ya, ni tambayar ka da ai
Ita ce ansa, ita ce ansa.
Wato duk wanda ya ƙware a cikin wannan harka bayan ya yi karatunsa na medicine shekara 5 ya dawo asibitin Shida ba.
5 zuwa 6.
Ya dawo asibitin koyarwa shekara 5 yana karɓar horo a ɓangaren wannan anesthesia, shi ne ƙwararren likita a kan anesthesia.
Wannan haka.
Kuma shi ya kamata ya anesthesia ko a'a akwai wani bayan shi wanda ya kamata ya anesthesia?
Eh, akwai likita ka tambaye ni, shi sa na baka ɓangaren.
Na gane.
Eh, to su ma likitocin akwai wanda haka ne gajeren zango ƙwarewar tasa wanda yake yin a shekara 1.5 ya karɓi horo a asibiti shi ma ƙwararren asibiti shi ma asibitin koyarwa shi ma zai iya bayarwa.
Na gane. Na gane. Na gane. Na gane. Na gane. Na fahimta, na fahimta. Wato ba wani dalilin da zai sa mutum ya tafi bugun ƙato titi wani kemis ko wani likitan abin da aka ana dakta dakta ya ce ya baka anesthesia.
To, ka gwada ka gani.
A ya gwada ya gani dai kai.
To, ya gwada ya gani.
Yau ai ni ai da ku akwai amana.
To, masha Allah.
Yawwa.
Gaskiya ba haka ba a yi. Wato, akwai Akwai da yake ita kanta anesthesia, kai ma a tambayar da kace za ka yi, kala kala ce.
Haka. Na gane.
Akwai wanda ake shafawa.
Haka.
To ita wanda ake shafawa ko wanda ake fesawa ko wanda ake tsikarawa a daidai inda za a aiki, likitocinmu da yawa suna yin ta, kusan kowane likita, saboda ita ba ta kai waɗancan sauran wanda za mu yi magana a gaba haɗari ba.
Na'am. Na gane. Na gane. Na gane haɗari, na gane.
So waɗannan kawai za a ɗan zo a ɗan yini, shi kenan, sai gurin ciwon sa ya ɗauke, ko a yi ɗinki, ko a ɗan cire wani ɗan ƙaramin ƙari, ko a ɗan ciro wani abu daga hanci, duk wannan ana yi.
Na gane. Likita, tambayar mu ta gaba ita ce, yaya ake yin wannan ita allura?
Yauwa, ita wannan allura yadda ake yin ta shine za ka iya, ana iya yin ta wanda za a shafa abu a ɗan daidai gurin.
Na'am.
Misali, za a sa maka layi, ana cewa ana sa cannula, mutane da yawa sun san cannula.
Na gane. Na gane, eh, cannula sosai kuwa.
Yawa, to in za a sa, za a iya shafawa sai ya ɗauke ɗan raɗaɗin gurin, ba za ka ji ciwo ba.
Na gane. Ita ɗan wannan ruwan da ake shafa ɗin nan.
Ba ruwa ba ne shi, ta wani maganin anesthesia ne ake shafa, ba ruwa ba ne.
Na gane, na gane. Na gane.
Yawwa, idan aka shafa wannan, bayan ɗan mintuna kaɗan gurin zai raɗaɗinsa zai ɗauke, sai a yayi.
Yawwa. Zai ɗan wuce. Na gane.
Yawwa, sannan kuma akwai wanda ake fesawa. Misali, za a fesa shi a hanci ne ko a ɗan baki ne, yadda za a ɗan yi wani ɗan ƙaramin abu, shi ma za a takwai na fesawa.
Na gane. Na gane.
Sannan kuma akwai wanda za a ɗan yi na ɗan tsikarawa, wanda za a ɗan tsikara a jiki sai a kashe daidai iya inda aka yi allura, yadda za a cire kaman ƙari, kaman dai wasu yawwa, eh, kamar mutum ya ɗan yanke za a yi masa ɗinki sai a yi.
Na gane. Ɗan wani maino abu a wurin da ya.
To wannan kusan kowane likita yana, kowane likita ma yana yi.
Na gane. Na gane.
Mu a nan ƙasar mu, a waje ne in dai har ya kai za a tsikara shi ne za a ce wai sai wani abin nan ya zo, sai ƙwararren ɓangaren ya zo, eh, yawwa.
Gaskiya ne. Na gane. Sai ƙwararre a ɓangaren ba? Gaskiya ne.
Sannan kuma a yadda ake yin ta again, ya kasan za ka zo ka ga mara lafiya, bayan ka gan shi za ka yi mai bayani ga irin ɓangarorin da ake iya yi.
Gaskiya ne. Na. Haka. Na gane.
Misali, za a iya yi ta bai bacci, mara lafiya bai bacci, za kuma a iya yi masa ido biyu.
Na gane.
Za ka yi mai bayanin kowanne dalla dalla, sai ka gaya masa da kowanne, ka gaya masa amfaninsa da kuma haɗarinsa a ciki, sai patient ɗin sai ya zaɓi wanda yake so bayan ya gama jin bayani daga gurinka.
Na gane. Yana da kyau likita to a fito da hatsarin aƙalla don mutane su fahimci cewar yaya abin yake.
Eh, eh, na'am. To shi haɗarin ai suna da yawa yawa.
Na gane.
To kaga ta bacci idan za a yi maka, za a sa maka wannan cannula ɗin da muke magana, a yi ma allura a cikin jijiya, ka yi bacci, ko a shaƙa mutum ya yi bacci, ko kuma idan ɗan ƙaramin yaro ne akan ɗan zuba abin a cikin ɗan abu mai zaƙi a bashi ya sha ya yi bacci.
Na gane. Na gane. Na gane. Na gane.
To idan an bashi ya sha ya yi bacci, shi kenan, sai a zo a fara yin aiki. To a gurin wannan sa baccin akwai wanda ake sawa robar numfashi, akwai wanda ba a sa robar numfashi.
Na gane.
To tun daga gurin yin allurar za a iya samun mutum jikinsa bai karɓi allurar ba, ya yi gumin jini.
Gaskiya ne.
Za a iya samun ya sa zuciyarsa ta daina bugawa da ƙarfi idan an yi amfani da nau'in wani magani. Wani maganin kuma zai iya sa ta rinƙa bugawa da gudu.
Na gane.
Ya danganta da wani iri za ka yi, saboda sai ka ga mara lafiyan, ka ma ga wani irin cututtuka ne da shi, banda abin da ya kawo shi ma za a yi masa operation kuma.
Gaskiya ne.
Sannan sai ka zaɓi wacce allura za ka yi masa. Idan ta bacci ya ɗauka, idan ta ido biyu ce za ka duba ka ga idan ka masa ta ido biyun zai iya ɗaukan ta ko ba zai iya ɗauka ba ita ma. Ta ido biyun wadda banda wanda na faɗa, akwai wadda ake yi a gadon baya.
Na.
Za a sa allura a tsikara ta tsakanin ƙashi da ƙashi har zuwa akwai wani ruwa a gadon baya, har zuwa cikin wannan ruwan sai a zuba magani.
Na cikin laka ta baya kenan.
Na waje kusa da laka, ba ma zuwa gun laka, kusa da laka sai a zuba maganin a ciki.
Na gane. Ok.
In aka zuba sai ya sagar da ƙasa, shikenan sai a yi aiki kamar irin na haihuwa ko ɓangaren cire wani ƙaba ko wani appendix ne da sauransu wanda yake ƙasan cibiya.
Na'am.
Akwai kuma allurar da ake kafin a je gurin wannan ruwan bayan.
Na gane.
Ita kuma idan ma ita ma an yi ta, za a iya yin aiki ita duk inda ake so a cikin jikin mutum.
Mutum, na fahimta.
Eh, za a iya yi a ciki, za a iya yi a ƙirji, za a iya yi a ƙafa, duk ya danganta da inda za a yi aiki, sai ta ɗauke wannan ciwo.
Duk da inda za a yi aiki ba, na fahimta.
Kuma ita ce dai ake yi wani wasu lokutan wasu mata in ba sa so su ji ciwo wurin naƙuda, sai a yi musu ita babu ciwon naƙuda.
Na gane.
Shi ne wannan abin da yake magana a kai. To kaga yanayin kala kala suke nan. To idan kuma idan ta bacci ce, kaga tun daga lokacin da za a sa roban numfashi za a iya samun matsala, baki za a iya ji mai ciwo, roba za ta iya lankwashewa, mutum baya numfashi, iska ba ta shiga, mashin zai iya samun matsala, za a iya ɗauke wuta a samu matsala battery na mashin ɗin. Kai dai matsala dai matsala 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 za ta iya kaiwa har da salwantar.
Na fahimce ka, ai shine hikimar amfanin ganin ƙwararren likita.
Masha Allah.
Duk yadda zai yi, yadda zai yi, in ka ga wani abu ya faru, to
Wannan kuma daga Allah ne, wanda babu yadda za ka yi.
Gaskiya ne.
Ba yadda za ka yi, idan Allah ya ajalin mutum ne, wannan shi kenan, ba yadda za ka yi. Ita kuma ta ido biyu takan sa amai, takan sa rawar ɗari, ka gane ko? Mutum ya rinka jin dai haka dai ba daɗi, yana kwancin jikinsa gaba ɗaya dindiris, ba zai iya motsa ƙafa ba. Bayan an kwana 2 zai iya ɗan samun zazzaɓi ko ciwon kai haka. To in kai wa mutum bayani, shi zai zaɓa.
Zai gamsu da abin da
Yau zai gamsu. Ita ka ga ba kai masa ta ba, kai masa wannan ta ido biyu wanda za a yi aiki a ƙasa, ba zai zub da jini da yawa ba, ba ciwo sosai bayan allurar ta ɗauke, ba kamar wanda za a kai bacci ba ne.
To a likita, ni ma shaida ne.
To lokacin da aka yi maka aiki na tuna,
Tunda ni ma ta ido buɗe aka yi mun, mana hirar mu Ta Manchester, ina gidan aka yi min lafiya kuma ga na ras.
ta Manchester. Masha Allah.
Eh, kawai to likita, wasu shawara ƙarshe ya kamata ka ba al'umma wurin ƙoƙarin zuwa ganin ƙwararrun likita da kuma zuwa asibitin nan?
Eh, to shawarar da zan ba wa mutane shine, idan za ka zo asibiti ya kamata a ce ka zo a kan lokaci, ka ga ƙwararren likita a ɓangaren da za ka yi. Shi in ka gan shi, shi ma insha Allah zai kira ma ƙwararren likitan allura.
Musamman dalilin da ya sa da yawan tambayar, saboda kusan ana zargin cewa kuna yawan kashe mutane a asibitin Malam Aminu.
Subhanallah.
Eh, shi sa a ne wannan tambayar. To ka san ni na san me dalili.
Na.
Mutum ba za a kawo shi ba sai ya galabaita.
Oho.
To amma yana da kyau a ji daga bakin ka me ya kamata mutane su dinga yi. Sai a kuma ana zargi zancen teburin mai shayi wanda ba haka ba ne ba. Mutum da ka ya ji kunne ya girma sai ya zo ya dora wani ya ji ga wani, ya ji ga wani.
Program ɗin naka ba.
Eh, aiki da hankali ba. Eh, teburin mai shayi.
To Wato abin da yake faruwa shine, kamar yadda kake faɗa, yawanci mara lafiya sai ya gama galabaita ake kawo shi asibiti.
Na.
Wani kuma an kai shi wancan asibiti bai yiwu ba, za a ce an ƙara tafiya wani asibitin bai yiwu ba, har kafin a zo gurin asibitin Malam, misali inda muke aiki. A galabaice ba da shi wani ma rai kwakwai mutu kwakwai, kana zuwa kafin ka ce ni wannan Allah ya karɓa, sai a ce ai an kawo mutane asibitin Malam suna mutuwa.
Ko kuma dai gashi ne dokar ba ta ce kar ku karɓa ba.
Ba yadda za ka yi ba za ka karɓa ba. Asibitin Malam shine ƙarshen asibitin da za ka karɓi mara lafiya a Kano. Ba yadda za in dai da akwai gado, duk rashin gatan ka sai an karɓe ka. In babu gado kuma duk gatan ka ba za a iya karɓar ka ba.
Wannan gaskiya ne.
To shi ne abin da yake faruwa, shi ne tsari na gaskiya na asibitin Malam.
Wannan gaskiya.
Wani ma zuwa za a kaga ana cikin an ce a ɗauki jini da daddare, mun an zo za a ɗauka, saboda mu ko da yaushe aiki ake 24 hours.
Gaskiya ne.
In an zo za a ɗauka sai a ce ni ka ɗaukan jini da daddare, za a je a yi amfani da shi da wasu abubuwa.
To likita yana shan jini ne?
To ni wallahi ban sani ba, wallahi tallahi ban sani ba.
To ai ba zauna ba likita.
Na'am.
Ni da kaina ina zuwa in ba da jini na lokaci zuwa lokaci domin a tallafa wa wasu al'umma.
Allah zai sauke.
Amin.
Ya ce wai mafiya bayan an ɗauke wutar NEPA, wai a ce yan mafiya.
Kuma gidanka ai an ɗauke kuma shi kuma me ne aka ɗauke?
To ni ban sani wasu ma mafiyancin ne.
Allah ya kara lafiya. Me kallo da saurare, nan muka zo karkare wannan shiri namu na kiwon lafiya tare da gogon naku Dr. Abdullahi Mustapha Miko Mahmud.
Muhammad.
Muhammad, ai Mahmud din ce gaba To Muhammad na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ko malami a makarantar Jami'ar Bayero da ke birnin Kano ɓangaren anesthesia, inda ya yi mana bayani akan anesthesia da danginta.
To ni ba Muhammad ba. Na yi muku bayani a taƙaice ba.
Eh, a dama ai saboda ɗan yanayin lokacin da dole a yi ta taƙaice, in har yayi za mu da a ɗora daga inda aka tsaya insha Allah.
Masha Allah.
To likita, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Madalla.